Allah. Idan mutum yana yi, zai samu ƙaunar al'umma da yake ciyar da su, yake taimaka musu. Dama in kana son mutane su soka, to ka ba su abun hannunka. Duk mutum da ka ɗauka ka taimaka masa, ka ciyar da shi, lalle wannan mutumin Allah ta'ala zai jefa ƙaunar ka cikin zuciyarsa da ganin kimarka. Sannan kuma ga ɗumbin lada da ke cikin ciyar da duk abu mai numfashi mai rai, balle ma kuma ɗan adam. Qur'ani ya gaya mana falala na ciyarwa, hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun gaya mana me falala na ciyarwa. Da haka manzo Allah ya ce wa atimu ta'ama, ku ci da abinci. Sannan wasilul arhama, ku sada zumunci, ku sada zumunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun san matsayin sada zumunci yadda yake. Na farko, yakan ƙara ƙaunar juna. Na biyu, ga ɗumbin lada da ake samu a cikinsa. Na uku, ga shi yana bunƙasa arzikin mutum. Duk mutumin da yake so arzikin sa ya bunƙasu, ya yawaitu, ya yi albarka, to yake sada zumunta, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga shi yana ƙara albarkar rayuwa. Shi yasa manzo Allah kan ya faɗi waɗannan kalmomi ya kira duk mutane don mu gane annabi yana so wa mutane alkhairi a kowane lokaci. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi mai tausayi ne, mai jin kan mu'mine ne, mai kaunan mu'mine ne. Za ka yake gaya mana irin waɗannan dangin alkhairai don mu lizinta, don mu rabota da su. Manzala ce wasilul arhama, kusa da zumunci. Sai ce wasallu wan nasu niyam, ku yawaita yin sallah da dare a sallar mutane suke ta bacci, suke mai shari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya riga ya masa yafiya, ya gafarta masa, amma Allah ya ce masa qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Allah ya ce masa maza kake tashi dare, kake kaza kake. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ina manzo Allah ya ce masa roƙa me kake so roƙa maka Allah, mana wani abu kake so maka fadancinsa a gun Allah ka samu na daraja na ɗaukaka. Ya ce ya Rasulullah, wato hidima yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ji daɗin hidimar, yana so ya mai tukunci, ya ce roƙi abin da kake so roƙa maka Allah ya maka. Ya Rasulullah, ni abu ɗaya nake so, shine as'aluka murafaqataka fil janna. Abin da nake roƙonka kawai, in samu zama kusa da kai, in zama ina dab da inda kake zaune a aljanna. Wannan shine babban roƙona, shine babban buƙata. Annabi ce to a inni ala nafsika bisa, in dai zama da ni kake so aljanna abu ne mai sauƙi gun Allah, amma ka taimaka mini da kanka ɗin wajen raya dare, kake tashi da dare kana nafila, nafilar dare, sallar dare da manzo Allah ce wa sallu wan nasu niyam. Sallar dare na da albarka ƙwarai gaske. Sallar dare na daga cikin abin da ke ƙara lafiya. Sallar dare na daga cikin abin da ke samarwa bawa yardan Allah. Sallar dare na daga cikin abin da ke tsaftace zuciya da ba ta abin nan da bawa ruhi kariya daga sharrukan shaitan. Sallar dare na daga cikin abin da ke haskaka fuskar bawa. Haka kawai daga fuskar ka tana kyalli, da an ganta sai a ga annurin haske na imani. Sallar dare na bunƙasa imanin mutum. Duk mutumin da yake so ya hasken fuska, ake ganin fuskarsa da kyalli na imani, to yake sallar dare. Fa'idodin sallar dare suna da yawa ƙwaran gaske. Haka manzala ce wa sallu wan nasu niyam. Hadisi ya tabbata, hadisin da wasu masu son shuhura ko wani abu na zamani suke karyatawa, hadisin Anas. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi a hadisi kudusi Allah na saukowa a kowane dare a saman duniya, yana cewa ina masu roƙo in ba su, ina mabukata in biya musu buƙata, ina mai son arziki in bashi, ina mai neman kariya daga wutan kare shi, ina mai son aljannan bashi. To dai wannan lokaci kar ka yadda maka yana kana bacci. Shi yasa malamai da yawa suka yi rubuce rubuce suka ce in kana son arzikin duniya da lahira, kana son kai arziki a duniya, to kar ka yadda wani dare ya zo ya dukkan share dare gaba ɗaya da bacci.
Kana son tacaccen arziki mai kyau mai tsafta, kake tashi kana sallar dare, sannan kuma kake rabautar lokacin a sahur ɗin nan da Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Ka rungumi istighfarin asuba ɗin nan ka gani, insha Allah ta'ala sai Allah ya maka buɗi da fatahi. Abin da yake gagaran mu ko sai mu ta raki, mu ta complain, mu ta kaza, mu ta kaza, amma ga abubuwa mafita an ba mu, ba ma iya juriya mu. In mutum yayi kwana ɗaya, kwana biyu, mako ɗaya sai ya daina. Alhali kuma arzikin nan so yake ya dawoma da shi. A'a, to me yasa ba za ka dawoma da aikin da abin da zai jawo ma arzikin? To mu dage. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sallu wan nasu niyam, kuke yawan sallah da dare a sanda mutane suke bacci, sai kaga an raba an baka. In kun yi haka, manzon Allah ce in kai waɗannan abubuwa, in kuka yi waɗannan abubuwa, tadkhulul jannata bi salam, wallahi za ku shiga aljanna salun alun, ba gargada, ba matsala, ba wani checkpoint, ba damuwa, za ku shiga mai aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin wayannan abubuwa da za su sa ka shiga aljanna ba matsala, annabi ya ambato ya da sallama, wanda shine shahidin zuwa hadisin a wannan babi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama, ko ku yaɗa sallama tsakanin ku, salam salam, aminci aminci, ku ke wa junan ku fatan aminci, fatan zaman lafiyar duniya, zaman lafiya a lahira in an tafi. Yin wannan na sa shiga aljanna, yin wannan na sauƙaƙa shiga aljanna, yin wannan na ainihin ƙara haɗin kan al'umma. Mun riga mun ji darajar haka a cikin hadisin da suka gabata da matsayin haka da kuma hadisin da za su zo, za mu ji ƙarin bayani a kai insha Allah. A taƙaice wannan hadisi shi ma yana ƙara nuna mana matsayin sallama. Kar ka yadda wai kai kake baka sallama sai wanda ka sani kawai. Hadisi ya gaya mana kai sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, kan wanda ka sani da wanda baka sani ba. In dai musulmi ne, ma dama baya cikin waɗanda aka ce kar a yi wa sallama, to ka mai sallama da fatan da niyan Allah ya baka ladan wannan sallama. Duk sallama in kai guda lada 10 za a baka. In ka mai da abin da sallama mafi kyau lada 20, in kai mafi kyan wannan lada nawa? 30. To yi ƙoƙari duk inda ka ga ɗan uwanka musulmi ko ɗan uwanka musulmi ka mai sallama don ka kwashi wannan lada, kar kai asara. Wannan shine abin da hadisi yake ƙara nuna mana kamar takwarorinsa wanda suka gabata, yake nuna mana matsayin sallama cewa yana sauƙaƙa shiga aljanna ba wahala. Allah ya dace da mu. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi mai kyau. Wa an Tufail bin Ubay bin Ka'ab annahu kana ya'ti Abdullah bin Umar wa yaghdu ma'ahu ila as-suq. Hadisi daga Tufail dan Ubay dan Ka'ab, Allah ya kara masa yadda, annahu kana ya'ti Abdullah bin Umar. Shi Tufail dan Ubay bin Ka'ab ya kasance yakan zo gun Abdullah dan Umar. Me suke yi? Fa yaghdu ma'ahu ila suq. Kawai sai ya ɗauki Abdullahi dan Umar ya ce maza tashi mu je kasuwa. In gari ya waye zai zo ya sa Abdullahi a gaba ya ce tashi mu tafi kasuwa. Qala Abdullahi ya ce fa iza gadauna, duk sanda muka yi sammako muka tafi kasuwa, ila suq mana zuwa kasuwa, ga abin da na kula, in ji shi Abdullahi Tufailu yake yi. Me Tufailu yake yi? Ya ce Tufailu abin da yake yi shine lam yamurra Abdullahi ala saqat wala sahib bai'ati. Yace Abdullahi, in ji shi Tufail din kenan abun ko, in ji shi Tufail ya ce Abdullahi duk sanda za mu kasuwa da shi babu wani mutum da zai wuce ala saqat ko saqati, ka karanta shi da ainihin abun nan shadda, saqat. Saqat yana nufin ba zai wuce wani mai tsintan dabino a ƙarƙashin bishiyar dabino ba kan titi ko bakin titi, ko wani mai sai da dabino, don galibi za ka tarar mai cinikin dabino kamar ɗan koli yake, yana tsince-tsince, ware masu kyau da ware marasa kyau. Mun fahimta, za ka sama da wannan ake kiransa sakat, kamar da ake kiran mutumin da yake roron dabino ko tsintan dabino da ya zube ana kiransa sakat. Daka Tufeli ya ce babu wani sakat da za su wuce a bakin titi face Abdullahi dan Umar ya masa sallama.
Face ya mai sallama. Haka wala sahibi bai'ati, ba zai wuce wasu masu ciniki ba, wani mai ɗan rumfa ba, wani mai ɗan teburi ba, wani mai ɗan shago ba, yana kasuwansa ba, face Abdullahi nan ma ya mai sallama. Wala miskinin, ba zai wuce wani miskini da ke tsaye bakin titi yana a taimaka fi sabilillahi ba, mana yana neman taimako ba a gun mutane, face shi ma an mai sallama, ya mai sallama. Kai Tufailu ya ce wala ahadin illa sallama alaihi, ba wani wanda Abdullahi zai haɗu da shi ko ya cin mai yana zaune ko dai su haɗu face Abdullahi ya mai sallama. Ko me yake, ɗan kasuwa ne, bara yake yi, zaune yake yana hutawa, mako ma'aikaci ne, sana'arsa yake yi a shagonsa, a masana'antarsa, in dai sun girma kusa da shi sai ya ce masa assalamu alaikum. Qala Tufailu, sai yake cewa faji'tu Abdullahi Ibn Umar, wata ran ni da kaina da Abdullahi ke tasowa ya same ni, wata ran sai na taso gun Abdullahi ke na zo gun shi Abdullahi shi Tufail dan Umar yauman, wata rana da na zo gunsa, fastatba'ani ila suq, sai ya bi ni muka tafi kasuwa yadda aka saba. Da na gaji fa qultu lahu, sai na ce masa ma tasna'u bi suq, kai kam kullum ga ka ga hanyar kasuwa, wai me kake a kasuwa ne, me ke kai ka kasuwa ne? Na farko dai, wa anta la taqifu ala al-bayt, ba ciniki kake yi ba, in ka je ba haja kake siyowa ba. Sannan wala tasalu an silai, ba farashin kayayyaki kake zuwa ka bincika ka tambaya ba. Mafhum? Ba sayarwa kake yi ba, ba sai kake yi ba, ko ba zuwa kake ka binciki wai farashin kasuwa, kaya a kasuwa ba. Wala tasumu fiha, ba taya kaya kake yi ba, in ko wannan nawa ba ka yi. In ka tarar da ɗan kasuwa ba ka daga abu ka tambaya ko ka taya ko don ka san kuɗin, ko wannan ba ka yi. Kullum kuma ga ka a hanyar kasuwa. Sannan wala tajlisu fi majalisi su, bugu da ƙari in mun je kasuwar ba ka zama a rumfunan 'yan kasuwa ko a majalisun 'yan kasuwa inda suke zaune. Irin in ba kasuwa za ka tarar 'yan kasuwa suna zaune, an zauna an haɗa majalisa, ba ka zama cikin su. Wa aqulu, to da yawa ma nakan ce da kai ijlis bina ha huna na tahaddas, dan zauna mu dan hira a nan, nan ma ka ce mini ba ka zama. To kai me yake kai ka kasuwa? Mun gane tambayoyin da yake yi. Ba ka sai, ba ka sai, ba don ka je ka binciki farashi ba, ba don ka je ka yi hira ba. Kullum ga ka kuma a hanyar kasuwa, to me fa'idar zuwan ka kasuwa? Wato har a wannan lokaci shi Tufailu bai gane hikimar zuwan Abdullahi kasuwa kullum ba. Da haka yanzu yake tambaya ce, wai kai kan kullum ga ka hanyar kasuwa, me kake zuwa kai? To yanzu Abdullahi sai ba shi amsa, fa kala, sai ce da shi, ya Ababakar, ya baban tumbi, shine ma'anar magana, ko kace ya mai katon ciki, mafu shine ma'anar magana. Wa kana Tufail za batni, shi Tufail mutum ne mai katon tumbi, yana da tumbi ƙwarai. Da haka Abdullahi ya bashi amsa na wata tambayoyinsa, ya ce masa ya Tufail, ko ya mai ma'abocin ciki, bukatun ciki, innama na gadu, abin da ya sa kaga kullum nake kan hanyar kasuwa in je ni in dawo, dalilin yin hakan shine min ajalin salam, kadai don in je in ke haɗuwa da mutane ina musu sallama. Wannan kadai ita ce dalili, shine dalili. Mun bace maganar jama'a. Don yake haɗuwa da mutane ko yake riskan mutane a masana'antarsu, a wurin kasuwancinsu, ya ce musu assalamu alaikum, su maida mai sallama. Wannan shine shi kasuwar sana'ar da yake kullum. Wannan shine ke fidda shi, shi ke kai shi kasuwa. Wa nusallim ala man laqina, mu haɗu da duk wanda muka sallama, wa duk wanda muka da shi sallama. Wannan shine dalilin fitan mu, wannan shine dalilin zuwan mu kasuwa. Wannan hadisi Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta da isnadi wanda yake sahihi. Mai hadisi yake nuna mana fa'idar falalar yawan sallama, ba sai wanda ka sani ba. Yanzu ku duba, Abdullahi fita yake yi, mafhum? Abdullahi dan Umar fita yake yi, ya bi titi, ya bi hanyar kasuwa, saboda ta nan mutane suka fi yawa, kuma ya shiga har kasuwar Ya tarar da mutane har rumfunansu na kasuwa, ya musu sallama su amsa, ya wuce. Duk wanda ya bi ta gunsa ya mai sallama ya amsa. Haka ya zagaya sake komawa gida. Mun gane wannan jama'a? Ya ce ya Tufail ko ya Aba Batan, innama nagadu min ajali salam. Muna sammako, muna fita ne ba don mu je mu sayar ko mu siyo ba, muna fita ne don samo lada, kwaso lada da ya fi saye da sayarwa. Mun fahimta? Wani kuma ɗan kasuwan ne, in ya tashi daga gidansa watakila zai iya zuwa har kantinsa, bai fi yayi wa mutane ɗaya ko biyu sallama. Wani hatta makwabcinsa ma bai samu sallamansa ba. Da ya zo shagonsa zai buɗe ya kama share-share da kasa kaya. Mun fahimta? Kafin ma yayi wa makwabcinsa sallama, shi sai ya gama kasa kayan shi. Mafhum? Kaga akwai hasara a ciki. Wani wannan addu'a da ake yi in an zo shiga kasuwa ko ita baya yi, ko ita baya yi. La ilaha illallah, manzo sallallahu alaihi wasallam babu mutumin da zai zo shiga kasuwa a farkon shiga yayi wannan zikiri, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wal hayyu la yamutu, a wata riwaya wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya faɗi wannan addu'a, face Allah ta'ala ya ba shi lada miliyan 1, shi ne dubu sau dubu ko ya rubuta mai lada miliyan 1, sannan sai an kankare mai zunubai miliyan 1, sannan sai an ɗaga darajarsa sau miliyan 1. Mun fahimta? Sai an kankare, sannan kuma babu mai samun ladarsa a wannan ranar sai wanda ya yi da abin da ya yi, kamar yadda ake zikiri na la ilaha illallah bayan sallar asuba. To mutane da suke shiga kasuwa, wannan falala, wannan alkhairi ba sa cikin. Kawai da an zo tural tural ga wasu ma redi suke jira, suna jiran gateman bawwab ya buɗe kasuwa ko an je ka lokaci ana buɗewa za ka gana tural tural a da kuma sai ka gana shiga kasuwa. Kaga mai irin wannan ƙarshe ba lallai ya iya tuna wannan zikiri ya yi ba. Mafhum? Don shi hankalinsa duk yana nan akan me? Ai sauri a buɗe ya je kasa kayan shi, ya kamun safe. To ya kamata mu kula, shi shari'a addinin musulunci mun nan ba abun da bai mana ba. Ba wani motsi da za ka yi in ka bi tsarin shari'a ba ka samu lada a kai ko akwai. Duk wani abu da kake tunani za ka yi shi, in dai ka bi tsarin shari'a, to insha Allah ta'ala abu ne na duniya, amma saboda ka bi abin da shari'a ta ce maka sai ka samu lada. Ya za a ce maka siyasa ba addini kuma ka yi siyasa? Kenan bai halatta da musulmi ya siyasa. Duk mutumin da ya ce maka maganan ba wani abu ba addini ciki kuma wai ka yi shi, bai halatta ka yi shi. Kamar yaya? Mu'amalar ka ce fa, rayuwar ka ce fa, ko ba ka ba ne? Shugaban da zaka zaɓa ne fa, wanda zai iya hana ka sallah, zai iya takura ka, zai iya sa kaza, zai iya kaza, kuma a ce ba za ka tsaya maganan addini ya shiga ciki ba, zai yi? Shi ma mai ce ma ba addini, in musulmi ne munafiki ne, dan iska ne, ko bai san addini. In kuma kafiri ne, karya yake, bai sani ba, don shi akwai addini a ɓangaren. Mun fahimci wannan jama'a? To dole ne duk abin da za ka yi kai musulmi, dole akwai abin da shari'a ta musulunci ya tsara ka, ya dora ka ga yadda za ka yi. Kana kaucewa sai kai ta wahala. Mun fahimci wannan jama'a? Ba yadda za a ce wai abu ne da ya shafi shugabanci, rayuwarka, zaman lafiyanka, tsaronka da dukiyanka da kominka, a ce wai shikenan kai ba addini a ciki. In ba addini mai amfani? Ba za ka yi shi ba kenan, ko ba ka ba ne? Duk abu da babu fa'ida a cikin sa, me yasa za ka yi shi? Ashe siyasa mutum ce ma ba addini a kan tara shi ne bai da addini, bai san addinin ba ne. Ko da ba siyasa ake ba, dimokuraɗiyya ko dimokuraɗiyya kai dole sai zama dole ka shafe ka, kai kuma dole ka yi amfani da mai addinin ka ci, ka bi tsarin da addinin ka ci, ko ba ka ba ne? Tunda kai duk abin da za ka yi akwai tsari a kai, ba wai kana yin abu kara zube ba ne ba. Allah ya taimake mu. To a nan yana nuna mana fa'idan yawan sallama. Sannan kuma wannan kalma da Abdullahi dan Umar ya gaya wa wato Tufail, ba wai ya zage shi ba ne. Me ake faɗi da Hausa? Ya mishi ba'a raha, raha ake cewa ko? Wato a wasa ne, raha ce, mafhum? Raha ne, wasa ne, ba zagi ba ne ba. Mun fahimci wannan jama'a? Don kamar akwai mutane da yawa, misali tsakanin Babarbare da Bafulatani, Ko tsakanin kaka da jika, ko tsakanin hatta abokai ma, aboki da aboki, a zaka ji aboki na tsokanan abokinsa a babin raha. Mun fahimta? A babin raha, to raha ne tunda abokinsa ne, abokin fitansa da dawowansa ne. Don haka a babin raha ne malamai suka ce masa ya ababatan, ba wai ya zage shi ba ne, ya mai katon tumbi. Karka ce Abdullahi ya zagi Tufail, la, a'a, a babin raha ne. Ko malamai sun yi bayanai akai da yawa cewa raha ya mishi, don haka halittarsa take, yana da mi, yana da katon tumbi ne, wallahu alam. To ala ayi halin, shahidin hadisin shine me yake fidda Abdullahi mukula, abin da yake fidda shi ya je ya dawo kusan kullum shine me fa'idan sallama, don samun alkhairin da ke sallama. Sannan har yanzu hadisin yana nuna mana illan yawanta zaman majalisa, ashe bai da amfani ko bai da fa'ida. So da yawa galibi zaman majalisa ba abin da yake jawowa in banda musu, in banda bata lokaci, in banda cin naman mutane misali, ko gulmar mutane, in banda kaza, in banda kaza, in banda kaza. Mun karanta adabul majalis wa jalis, inda zaka zauna ka tabbatar akwai fa'ida, ka tabbatar kuma in ka zauna ta kama kai kaza, kai kaza, kai kaza. Manzo sallallahu alaihi ya samu wasu samari a bakin titi, yake musu ku daina zama bakin titi. Suka ce masa ya Rasulullah, ai ba mu da wurin zama, dole ne kawai mu matasan nan nan ne wurin dan rage lokaci. Manzala ce tun da kun ce dole sai kun zauna, to ga ka'ida, ku lizinci ladubban zaman bakin titi. Allah ce menene ladabin zaman bakin titi? Manzo Allah ce kai da sallama, duk wanda ya muku sallama ku mai da masa. Ko galibi in majalisa sai majalisa ana damuwa da mai da sallama. In ana hira hira sai hira na ƙwallo ko na abun rayuwar duniya, an damu da kai sallama a sallah abunan naka. In ka zo, ka zo da ashar, ko ka zo da wani kalma da irin wanda aka saba, ko ka zo ka mimmika mutane ku tattafa. Mun fahimta? Wannan shine abun da aka fi damuwa da shi. Manzala ce to dole ku mai da sallama in aku. Dole kuma idan mutum ya zo yana neman kwatancin wuri ko ya muku tambaya, ku natsu da kyau ku ba shi amsa. Idan mai tambaya tambaye ku, in ta kama ku ɗauke shi ku kai shi inda yake nema ne, ko ba ku ko da ku ɗauka ku kai shi. Sannan uwa uwa manzala ce ku rufe ido. Rufe ido yana daga cikin abubuwan da kuma ba a iya kiyaye. Mun fahimci wannan? Runtse ido, manzala ce ku runtse ido in kuna bakin hanya, tunda kun ce sai kun zauna. To don Allah wa ke kiyaye waɗannan abubuwa da manzala ya shimfiɗa da sauransu? To ashe in mutum bai iya kiyayewa, me ya wajaba a kansa? Ya daina zaman me bakin titi. Kaga muna da aiki a da kenan fa. Mu kuma yanzu duk inda kake zaune ma ai sai ka rutsa ido ka tsira, ko ba ka ba ne? Yanzu abun ya zama ba titi, ba kaza, ba kaza, musamman kuma kana ɗan kasuwa. Allah ya gafarta mana, Allah ya taimake mu. To dole sai mutum ya kiyaye, sai ka ga ya wato ya tsira. Allah ya tsira tun tsira da kuma kare. Wannan shine hadisi na ƙarshe a wannan babin albarka da ya magana akan sallama. Sai babi na gaba, wanda shine babi na biyu a cikin littafi. A nan babuna kuma a farkon littafi shine na 132 kenan. Mala ya ce babu kaifiyatu salam, babi da ya zo akan bayanin yadda ake sallama. Mun ji hukuncin sallaman da matsayinsa a musulunci da falalarsa ko? To ya sifar sa yake, ya ake yi? An ce kaifiyatu salam, in ka zo ya za ka yi wa mutum sallama, ya za ka yi wa mutane sallama? Mafhum? Kai da aka yi wa sallama, ta ya za ka mai da sallama? Ko ku da aka yi wa sallama, ta ya za ku mai da sallama? Akan wannan babin zai yi magana. Shi sa malam ya mai unwani da cewa babu kaifiyatu salam, babi da ya zo mai taken yadda ake sallama da bai da shi. Hadisi na farko a malam ya yi shimfiɗa da cewa yustahab an yaqula al-mubdi'u bis-salam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ya'ti bi damir al-jam', wa in kana muslimun alayhi wahida musallamun alayhi wahidan fa yaqulu al-mujib wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ya'ti bi wawi al-atf fi qawlihi wa alaykum. Yustahab, Imam an-Nawawi ya ce an so an yaqula al-mubdi'u bis-salam. An samu wannan shimfidan ko? An so mai fara sallama Ya fara da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata gare ku da rahmar Allah da albarkansa. An kammala duka 30 ɗin ko? An kammala sallama cikakkiya. Ma'ana malam ya ce fayati bi damiril jam', mutum ya zo da sallaman da damirin jam'i. Mun gane wannan? Assalamu alaikum wa rahmatullah a babin istihbab, a babin mustahabbanci. Mana ko mutum ɗaya ka tarar a babin mustahabbanci, yadda aka fi so in so samu ne ko? Mafhum? Kamar sallama assalamu alaikum wa rahmatullah da sigar jam'i. Kenan in ka mai sallama da sigar ifradi mufradi mutum shi kaɗai ne, ka sauke ko baka sauke ba? Mun gane wannan? Amma a babin mustahabbanci Imamu Nawawi ce ne ana son ka mai sallama da wannan siga ko mutum ne. Shi yasa ce a nan fa ya'ti bi damiril jam wa in kana al musallamu alayhi wahidan, ko da wanda kai wa za ka wa sallama ko kai wa sallama mutum ne, sai ka zo da sallama da sigar jami, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko da mutum ne. Mafhum? A babin mustahabbanci, a babin abin da aka fi so. Wa yaqulu al-mujib, shi ma mai baka amsa, ko da kai kadai ne ka mai sallama, ko kai kadai ne ka taho gun nashi, abin da aka fi so in so samu ne ko abin da ya fi soyuwa, ya mayar ma sallama da wannan lafazi da cewa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kamar da ka mai sallama. Mun fahimta? To wannan shi ne cikakke tsarin sallama da aka fi so muke yi. Sai malam ya ce fayati bi wawi al-aqf fi qawlihi wa alayhi. A wurin ba da amsa ka zo da wawu na aba wanda shine wa alaihi. Mun fahimta? Wa ɗin nan ka kawo shi a wajen ba da sallama, a wajen mai da sallama ne. Kar ka ce alaikum salam, alaikum salam, alaikum salam. A kar ka faɗi haka. A wani hadisi wani ya zo ya ce alaikum salam ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce masa a'a, kul, kar ka ƙara cewa alaikum salam, fa inna alaika salam tahiyyatu amwat. Kar ka sake cewa mutum musulmi dan wanka alaika salam alhali yana raye yana numfashi. Don alaika salam gaisuwa ce ta matattu, ya kuma mutum na raye kamar gaisuwar matacci. Manzo Allah ce kar ku haka, ka ce wa alaikum salam, ma'ana ka sa wannan wawu. Wannan wawu shi ke rabe tsakanin gaisuwar rayayyu da me da matattu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Imamu Nawawi ya kawo mana wannan shimfiɗa don ku gane haka ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mafhum? Kada mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka ce wa alaikum assalam. Na'am, kai, amma dai ka tauye wa kanka lada. Sannan kuma da Allah ta'ala ya ce in aka gaishe ku, ku mai da gaisuwa da ku mai da mafi kyan gaisuwar da aka muku, ko ku mai da daidai wanda aka muku. To kai dai ka baka mai da daidai wanda aka maka ba. Mun fahimta? Don duk mutumin da ya ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ce masa wa alaikum assalam, sai kai shi ka mayar mai daidai wanda ya ma, ka tauye kenan ko? Akalla akalla kuwa in za ka mayar wa mutum, ka mayar mai akallan abin da ya maka. Tunda ya kai ƙarshen gaisuwa, kai ma sai ka kai ƙarshen ne nema masa rahama din da albarka din da abin da yake kamata ne. Shi yasa nan Imamu Nawawi ya ce mai fara sallama ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mai amsa sallama ce wa alaikum salam, alaikum salam. Ana yi aiko kaji wani ma ce alaikum salam, alaika kawai babu wawu. Na'am, ifradi din ba laifi ba ne, amma ka sa wawu, ka ce wa alaikum salam. Mun fahimta? Ko wa alaikum salam, yadda aka wawu ɗin nan kar mu ke mantawa da shi, a sa wannan wawul aqaf din, in ji wato Imamu Nawawi, kamar yadda ya zo a wancan riwaya da na gaya mana ƙarshe. To wannan shine tsari na kaifiya na sallama, da kuma yadda ma'ana yadda ake fara sallama da kuma yadda ake mai da sallama. In mutum mai farawa ne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko mutum ɗaya ko jama'a ka tara. In ma in kai mai ba da amsa ko kai kaɗai ne, ka ce wanda ya maka sallama ko shi kaɗai ne, ka ce masa wa alaikum salam shi ma wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadisi na farko da malam ya kawo a wannan babi, وعن عمران بن الحصين رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم، فرد عليه، ثم جلس، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: 10. ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله، فرد عليه فجلس، فقال: 20. ثم جاء آخر فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فرد عليه فجلس، فقال: 30. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن. Hadisi daga Imran dan Hussein, Allah ya kara musu yadda, dukkan su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Imran dan Hussein ya ce, ja'a rajulun ila
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce wa Annabi: "Assalamu alaikum." Sai ya yi shiru. Mun fahimta? "Assalamu alaikum." Manzon Allah faradda alaihi, sai ya mayar masa da sallama, ya ce masa: "Wa alaikumus salam." Ka kaddara haka daidai abin da ya yi ko an mayar masa daidai abin da ya yi. Tun majalasa, wannan mutumin sai ya samu wuri ya zauna a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zauna, faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce: "Asharun", ya samu lada 10. Mafhum? Sannan ana nan, sun maja'a akhar, sai wani ya zo bayan wannan na farko, faƙala, shi ma sai ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Sai ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Sai ya ƙara da me? Da wa rahmatullah, wanda na farko bai yi ba ko? Sai ya ɗora wa rahmatullahi a kai. Da ya ɗora wa rahmatullah, faradda alaihi, nan ma manzon Allah sai ya mayar masa: "Wa alaikum salam wa rahmatullah." Nan ma fajalasa, shi na biyun sai ma ya samu wuri ya zauna. Faƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce: "20", lada 20 kenan. Thumma jaa akhar, sai na uku ya zo. Faƙala, shi ma ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Sai ya ƙara da wa barakatuhu, wanda na biyu bai faɗa ba. Mafhum? Wanda na biyu bai faɗa ba. Manzon Allah faradda alaihi, sai mayar masa: "Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." Fajalasa, ya samu wuri shi ma ya zauna. Faƙala, sai manzon Allah ce: "30", lada 30. Mun gane wannan, jama'a? Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala hadithun hasan. Kaga shikenan ai, kowa ya gane ko? Ko mu gane ba? Wato gurgudun himmanka, gurgudun me? Ladanka. Gurgudun iya gudunka, iya me? Iya ladanka. Mafhum? Wanda ya zo ya ce "Assalamu alaikum" kadai, ladansa 10 ne kawai. Mun gane? Wanda ya ce "Assalamu alaikum wa rahmatullah", lada 20 yake samu a take. Wanda ya daure ya ce "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu", lada 30 zai samu a take. Don Allah, tsakanin ya kai saƙon 30? Ba wani ɓata lokaci ko? "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu", da tsakanin wanda ya ce "Assalamu alaikum" da wanda ya kara da wa rahmatullahi wa barakatu, za a samu saƙon 30. Kaga kuma ya fi mutu, ya fi wannan da lada 20. Mun gane wannan, jama'a? Wannan duk ana nuna mana kaifiya na sallama da kuma falalan sallama ɗin da ladanta da yadda ya fi kamata. Kenan a nan me ya fi kamata a sallamar? Ka ƙarisa, ka ce me? "Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." Mutum uku ne suka zo, gashi duk sun zo gun Annabi, duk sun mai sallama, amma darajar ladan su da ya bambanta. Mun fahimci wannan, jama'a? Wancan lada 10, wannan lada 20, wannan lada 30, kuma duka sun zo majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam. To haka fa aikin ibada yake, haka aikin ibada yake. Yanzu sallan da kuke gani muna zuwa, kar ku ɗauka duk ladan mu da yake tashi. Akwai bambanci tun daga niyya, tun daga yadda ka san sallan, ya kai ta, ya ikhlasin ka aikin yake, ya khushu'in ka cikin sallah. Mun fahimta? Za mu iya zuwa mu yi jam'i, kowa an karɓi sallar mu gaba ɗaya, amma sai ka ga wancan darajarsa ya fi na wannan, wannan ya fi na wannan, wannan ya fi na wannan, wannan ya fi na wannan. Haka ibada take. Mun fahimci wannan, jama'a? Gurgudun ikilasinka, gurgudun koyinka da shari'a, gurgudun khushu'inka, gurgudun ladanka da darajarka. Mafhum? To haka abun yake. Allah ya dacar da mu. Haka gashi mutane uku ne sun zo gun manzo sallallahu alaihi wasallama, in ji Imran dan Hussein, kuma gashi kowa da irin ladan da ya samu Daga zuwan kawai ya bambanta. A taƙaice wannan yana nuna mana kaifiyar sallama da ya fi soyuwa, yadda Qur'ani ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ɗin nan. To mu kula da kyau. Duk sanda mutum ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ka daure kawai kai ka samu 30 ɗin, ka ce ma alaikum salam ba wahala ai, in ka riga ka saba kun shikenan. Ko wa alaikum salam wa rahmatullahi, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kada gaba ɗaya ka samu 30 ɗin. Ko akalla ka ce wa rahmatullahi, ka dai tashi da 20 ɗin, ka dai fi me 10, ko ba mu gane ba, ka fi mai 10. Kuma irin waɗannan alkhairan da ladan, wallahi so da yawa kana rena su, su ne suke ɗaga jifi kuke cewa ko me, su suke ɗaga darajan abu na kai mutum ran tashin kiyama. Kana ga wasa wasa waɗannan ayyukan, asalin farillanka watakila bai fi kana daraja ta 10 ne ba a aljanna, amma waɗannan ƙananun abubuwa da kai gani sai kai ka daraja na 70, daraja na 100, daraja na kaza, kai baka sani ba. Domacin waɗannan ayyuka suna kan ɗaga darajan bawa. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Lokaci ya canza ku sosai, ina ga lokaci ya riga ya shiga. Ko za mu tsaya nan eh mu karisa hadisi ɗaya? To bari mu kara hadisi ɗaya. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadha Jibril yaqra'u alayki salam. Qalat qultu wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muttafaqun alayhi. Wa hakaza waqa fi ba'd riwayat as-sahih sahihain wa barakatuhu, wa fi ba'dha bihazfiha wa ziyadatu thiqa maqbula. Hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ku kula da wanda ya rawaito wannan hadisi. Hadisi ne na cikin gida ne. Mun fahimta? Cikin gida ne, hadisi cikin gida ne. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da ni, ina na Aisha, annabi ya ce mata haza Jibrilu ya qara'u alaihi salam, ga Jibrilu nan yana miki sallama ya ke Aisha. Kamar da ya faru da Nana Khadija, Nana Aisha ita ma ya faru. Tana zaune gaban manzon Allah, ko kuma ta je ɗauko a nan sallallahu alaihi wata haja daga cikin hajojinsa ko abun sha. Tana isowa a shekar ta dawo, annabi na zaune da Jibrilu, Jibrilu ya riga ya zo, suna hira. Zaka da ta kawo annabi sallallahu alaihi abun sha, ta zauna ta mai sallama. Qala qalat abun nan, manzo sallallahu alaihi wasallam qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da ita hada Jibril ya qara alaihi salam, ya ke Aisha, ga Jibrilu a gefe na yana miki sallama. Ita ba ganin sa take yi ba, ba jin sautin sa take yi ba, amma dai ga annabi ya ce mata ga Jibril nan na miki sallama. Don Allah ku ji wannan daraja. Mun gane wannan jama'a? A ce ma mala'ika gashi nan yana ma sallama, kuma mala'ika ma irin Jibrilu, ciyaman ɗin dukkan mala'iku, duk wasu mala'iku Jibrilu ne ciyaman ɗin su, shi ne shugaban. Ga Jibrilu zaune kusa da ni, ya ke Aisha, yana miki sallama. Qalat, na Aisha sai ta ce kuntu, sai na ce, mu fahimci amsar da ta bayar. Jibrilu ya min sallama, eh, to wa alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunda bana ganin sa, ban jin sa, ce masa amincin Allah ya tabbata gare shi da rahamarsa da albarkarsa yadda ni ma ya min sallama. Kenan annabi ya zama dan sako ko dan tsakani, ya zama tafinta. Mun fahimci wannan? Da ta ce wa alaihi salam, ma'ana tana ba annabi sako ne cewa to ni ma ina amsa sallama, ina mayar masa da amincin Allah ya tabbata gare shi da rahmarsa da kuma albarkarsa. Mafhum? Alaihi salatu wassalam. Daka mutumin amsa da ta bayar kenan, wannan yana daga cikin lafazin da ya halatta, kuma annabi bai mata inkari ba. Amma a nan ita ma ta ce bai wa alaihi salam, kula ta sa wawun, ba ta ce alaihi salam kawai ba. Mun fahimci wannan jama'a? Kenan duk sanda zaka mutum raddi na sallama, ka sa wawun, wa alaika salam, wa alaikum salam, wa alaihi salam. Mafhum? Ke sa wannan wawun to shi ke raba cewa kana magana ne da raye da kuma ba macece ba, kana yi wa baraye ne raddi na sallama, ba macece ba. Da haka wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim. Tace abuna mai ruwa ya ce wa haka za wa ka fi ba'd riwayat sahihai, haka ya zo da wannan lafazi a cikin sashi wasu ruwayoyin ingantattu.
Ta hada da wa barakatuh. Bi ba'dha bi hadfiha, a wasu ruwayoyin ya zo wa alaihi salam wa rahmatullah, bai zo da ba wa barakatu. Kun gane? Shi barakatu wasu hadisai suka zo da shi a matsayin kari. To amma Imamun Nawawi ya ce wa ziyadatu thiqati maqbula, wannan ziyada wa barakatuhu thika ne suka yi shi. Ruwayoyin da suka zo da shi ruwayoyi ne na wato thika, ruwayoyi ne na amintattu marwaita, da aka karɓaɓɓen ƙari. Duk ƙarin da ya zo daga amintacce ba a bincike, kawai sai a karɓa tunda amintacce ne ya kawo ƙari ko a ruwayar. To ba za a ce babu shi ba don babu shi a ruwayar kowa ne da kowa ne. Mun gane wannan jama'a? To amma abin da duba a nan, bayan ta sa wawun ɗin kuma sai ta masa kawai annabi ce mata yayi, Jibril na miki sallama. Mafhum? Da ta zo mayarwa sai ta ce ta hada da rahmatullahi, ta hada da me? Da barkatu. Kaga ta yi me? Ta yi radi da ahsan, da mafi kyan sallaman da Jibrilu ya mata. Kamar yadda Allah ya umarni, in za ka mai da sallama ka mayar da mafi kyan abin da aka maka, ko kuma dai alal aqal ka mayar da gurgudun abin da aka yi maka na sallama. Kar dai a yi ma sallama ba ka mayar ba. Kar a yi wa mutum sallama ya ce mhm. Kar a yi wa mutum sallama ya ce a wane sanda zuwa. Kar a yi wa mutum sallama ya ce maraba. Kar a yi wa mutum sallama ya ce ahlan wa sahlan. Wannan duk abubuwa ne na al'ada. In an ma sallama, Qur'ani ya ce ka mai da sallaman da aka maka akalla, in son samu ne ka ƙara da ka mai da mafi kyan abin da aka maka. Na Aisha, Jibrilu ya mata sallama, da ta tashi ne ta mishi sallama da mafi kyan abin da ya mata, ta ƙara da rahmatullahi, ta ƙara da me? Da barakatu. Mun gane wannan jama'a? Allah ya dace da mu, Allah ya karɓa mana daidai duk mu, ya fi mana kurakuran mu. Za mu tsaya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.